بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani a cikin karatunmu na watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa Ruhullah alaihi salam. Kuma insha Allah yau wannan shi ne karatunmu na 29, wanda ke nuna insha Allah gobe ne za mu riƙa karatu kenan. Allah ya mana muwafaqa insha Allah. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هيهات هيهات لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
Allahu Akbar. To Allah subhanahu wataala ya gaya mana annabi Hud alaihi salam ya je ya kira mutanen shi kamar yadda kowane manzo ya sa yake kiran mutanen shi, sun baida mai da amsa irin wadda suka saba amsa a maida ma manzanninsu in ba su imani ba. A ƙarshe yana cewa wannan manzo ne kawai fa biye mashi, ya kulu min mata kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun, yana cin abin da kuke ci, yana shan abin da kuke sha. Ƙarshe ya ce kai, in dai kuka biye ma wannan mutum ne kamar ku, in kuka biye mai za ku yi asara. Shi a ganin shi. To ci gaba da magana shi ne nan, magana kafiran da ke gaya ma annabi Hudu mummunan magana bayan ya kira su zuwa ga Allah, shine suke cewa haihata haihata limatu adu, ka ai ya nisanta ƙwarai, ya nisanta ƙwarai game da wannan abu da ake muku alkawari, a cewa in kun mutu za a tashe ku bayan kun rube kun zama kashi, kashin ma ya diddige, a cewa za a tashe ku ku wata rayuwa har da wai wata wuta har da wata aljanna. Ka wannan abin da ake muku alkawari da nisa yake, nisan shi ya cika yawa. Shine haihata haihata lima tu'adu, wannan nisan nisa ya tabbata, nisa ya tabbata ga abin da ake muku alkawari ɗin nan. Yaushe za a yi haka? Kenan suna ganin ƙarya ne. Eh, suka ce kawai ba wani magana in an mutu a tashi, in hiya illa hayatuna dunya, ba wata rayuwa sai wannan rayuwar da kuke ganin mu ta duniya. Na mutu wa na haya, mu mutu mu rayu, ma'ana wasu su mutu a haifi wasu su rayu, wasu su mutu a haifi wasu su rayu. Suna ganin in aka mutu kawai an wuce, magana wai za a tashi wata ran a yi wani hisabi ba ta kawai. Wasu su mutu ne wasu su dawo, wasu su mutu wasu su rayu, haka ake su, haka suke kallon duniya. In hiya illa hayatuna dunya na mutu wa nahaya wa ma nahnu bi mab'uthin. Kai mu ba mu zama abin tasowa ba, ba za a tashe mu ba, ba wani maganar tashi, kada ku saurare shi, ba gaskiya yake faɗi ba. Kawai wasu su mutu dai a haifi wasu su rayu, mu ba za a tashe mu ba. Su abin da suke karyatawa ke na.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
Ce in huwa illa rajulun iftara ala Allah kadhiba. Wannan shi Hudun nan ba wani mutum ba ne kawai face wani mutum ne iftara ala Allah kadhiba, wanda ya zo ya kirkira ma Allah ƙarya kawai, ya ce Allah ya aiko shi, kuma yana ta wasu maganganu da ba a gane musu ba, yana cewa wai Allah ne ya ce. Kai kuma na hanu lahu bi mu'minin, mu ba za mu yi imani da shi ba. A'udhu billahi, ai ko an yi asara.
Na.
قال رب انصرني بما كذبون.
Shi ma da tura ta ci da tura ta kai bango dai, ya kira, ya kira, yan wanda ya samu ya samu, saura kuma ana ta gwagwarmaya. Da tura ta kai bango sai ya koma ga Allah kuma ya nemi ɗauki. Kala, sai ya ce rabbin surni bima kazzabu, ya Ubangiji ka taimake ni, ka kawo min ɗauki, bima kazzabun, game da ƙaryata ni nan da suke yi. Allah, Allah kai naka hukuncin, ka kawo mani ɗauki Allah, na kira, na kira, na yi iya yadda zan yi, sun ki yadda. Na.
قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Sai Allah subhanahu wataala ya bashi amsa, ya ce ka yi haƙuri Hudu, amma qalilin la yusbihun nadimi, nan da lokaci kaɗan ba mai nisa ba za su wayi gari suna masu nadama. Eh, za su yi nadama. Eh, na'am.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqqi, sai tsawa ta mala'ika ta kan musu, bil haqqi, da gaskiya, aka sa mala'ika ya daka musu tsawa suka gigice. Sannan aka sako iska ta wujijjiga su, duk ƙarfin da suke takama da shi suna cewa wa qalu man ashaddu minna quwwa, wa ya fi mu tsananin ƙarfi a duniya? Iska ce sama da su ta wurwura kamar karmami ta dawo da shi ƙasa fa shikenan an gama da shi. Shine fa akhadhahum sayatu bil haqqi faj'alnahum ghufa'a, ƙarshe muka mai da su shara. Eh, muka mai da su shara irin ta kan ruwa ɗin, ita ce gufa'u. Kaman idan aka yi ruwa, ruwa na farko farkon ruwa ɗin nan wanda ba na tsakiyar damuna ba, aka yi ƙaton ruwa wanda ake ce mai kwazari ko ƙaton ruwa farko farko ɗin nan, to idan ka je ka ɗibi lambatu inda ruwa ke gudu, za ka ga da sharar rake da yayi da takardun fiye da menene da kwalaye sun je sun cunkushe wani guri ko. To gufa'u kenan, gufa'un ka gufa'i saili, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gufa'u kenan, shara wadda ruwa ya turo ta zo wani abu ya tare ta, ta tsaya ta cunkushe. To kaga ba ta da wani amfani ko, sai a zakule ta a zudda kawai ko. To shikenan, Allah ya ce tsawar mala'ika ta kama su da gaskiya. Ƙarshe dai faja Allahum gufa'an, muka mai da su ka shara irin wanda ruwa ke kwasowa. Shikenan an gama da su. Fa bu'da lil qaumi zalimin, nisanta daga rahama ya tabbata ga mutanen da suke azzalumai, wanda suka zalunci kawunan su da kafirce ma Allah. Allah ya kiyaye mu. To akan cewa wannan annabi Hudu ne kenan, ba an bashi sunan shi ba, kawai farkon Allah ce fa arsalna fihim rasulan minhum an ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Amma na san abin da malaman tafsiri wasu ke cewa Salihu ne ko a Hudu ne, kila ana kallon da Allah da ya ce fa akhadhahum sayhatu, sayha ɗin nan tana da wajen su ma mutanen Annabi Salihu su ma ana cewa fa akhadhahum sayhatu. To kowanne ya musu saiha din, amma dai abin da ya fi rinjaye annabi Hudu ne alaihi salam, wanda ya biyo bayan annabi Nuhu alaihi salam. To ƙarshe dai da suka kafirce suka kangare, sai tsawon mala'ika ta kama su, nan da nan muka hallaka su, muka mai da su shara kawai irin wanda ruwa ke kwasowa, ba ta da amfani. Allah ya kiyaye.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Bayan mun hallakar da su sun tafi, an gama, ba sauran wani abu nasu sai labari. Fa an sha'ana lakum fa summa ansha'na min ba'dihim qurunan akhari. Sannan sai muka fara da wasu karnoni, wasu jama'u da yawa daban-daban masu manzanni daban-daban, qurunan akhari, wasu karnoni kuma daban waɗanda ba waɗanda suka wuce ba, muka fara da wasu karnonin kuma. Wannan annabi ya wuce da jama'a shi ya wuce, wannan ya zo da jama'a shi ya wuce, wannan ya zo jama'a shi a gwagwarmaya ya wuce. Kaga can baya ce fa an sha na ba da karnan akharin, saboda sai aka faɗi annabi manzo ɗaya, nan ko aka ce qurunan. Allah bayan wucewa annabi Hudu kuma Allah ya fara da wasu karnoni da yawa daban ba waɗanda suka wuce ba, su kuma su ma ya aka yi da su? Na.
نعم.
ثم
Qurunan akhir ma tas
ما تسبق من أمة نجلها وما يستأخرون.
To duk karnonin da muka kawo bayan wucewar waɗancan, ma tasbiqu min ummatin ajalaha, ba wata al'umma da take rigayen ajalinta. Ma'ana kowace al'umma in ta kafirce, Allah ya aje lokacin da zai hallaka ta. To lokacin nan da ya aje ba ta rigayen lokacin, ba a kai lokacin ba a hallaka ta. Allah baya yin haka. Ba wata al'umma da za a ce Allah ya aje sai shekara ta kaza zai hallaka su, amma saboda tsabar kafircin su Allah ya ga sun cika kafirci ya hallakar da su tun kafin lokacin. Allah baya haka. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha. To amma kuma in lokacin yayi kuma, wa ma yastakhiru, ko ba sa jinkiri, ba sa neman jinkiri, ba za su jinkirta ba, za su nemi jinkiri ba, ko sun nema ba za a jinkirta musu ba. Lokacin da Allah ya aje ba za su rigaye shi ba, kuma ba za su, in ya zo kuma ba za su iya jinkirtar da shi ba. Ko waɗanne in muka turo manzo ya kira su, ya kira su, aka yi gwagwarmayar da za a yi, aka samu masu imani, saura suka kangare, to shikenan in azaban mu ta zo, mu hallakar da na hallakarwa, mu tseratar da na tseratarwa, mu tafiyar da su kuma mu kawo wasu. Dan Allah kaɗai shine ke dawama a duniya. Kullum aikin Allah ke ya tafiyar da waɗannan ya kawo waɗannan, ya tafiyar da waɗannan ya kawo waɗannan. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Kowai shi Allah subhanahu wataala cikin aiki yake. Shu'unin yubdiha la shu'unin yabtadiha. Na'am.
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Kawai ba. Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce thumma arsalna rusulana tatra. Bayan kuma wucewan waɗancan ko muka sannan muka aiko manzanninmu da yawa, tattara bi da bi, bi da bi, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Nan kaga ba a san iyakan ma manzannin ba kenan, ko ba a ce wane da wane da wane ba. Dama Allah subhanahu wataala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasas alayka. Cikin manzannin nan da muka aiko akwai wanda mun baka labarin su, akwai wanda ba mu ma baka labarin su ba, ko manzanni ne an aiko su sun zauna da al'umma sun yi aiki, amma ban baka labarin su ba. Duk yawan manzanni, kamar yadda aka ce annabawa 124,000, aka ce kuma manzanni 313, to kwata-kwata sunan annabin da ya zo cikin Alkur'ani guda 25 ne, wanda sunansu ya zo karara annabi 25 ne. Sauran duk Allah bai faɗe su ba. Kaga waɗanda Allah bai ba annabi labari ba sun fi yawa kan waɗanda aka ba da labarin kenan ko? To shine Allah subhanahu wata'ala nan ya dunkule ce sun arsalna rusulana tatara, sannan sai muka aiko manzanninmu kuma tatara bi da bi, wannan ya wuce wannan ya biyo baya, wannan ya wuce waɗannan su biyo baya. Amma abin mamaki, kullama ja'a ummatar rasuluha kazzabu, duk lokacin da wata al'umma manzonsu ya zo musu da gaskiya yana kiransu sai su karyata shi. Irin yadda waɗancan suka karyata manzansu, su ma wannan in sun zo sai su karyata. Irin baƙaƙen maganganun da waɗancan suka riƙa faɗi, su ma waɗannan in sun zo irin su za su riƙa faɗi. Yadda manzannin abu ɗaya suke faɗi, an ibudullah malakum min ilahin gairuhu, to su ma kafiran iri ɗaya suke faɗi. Wancan sun ce manzon su mahaukaci, wannan ma sun ce. Wancan sun ce mai sihiri, wannan ma sun ce. Wancan sun mai ce makaryaci, wannan ma sun ce. Allah subhanahu wataala ce abun mamaki kaji atawa saubi barhum qaumun dagu, kamar suna yi wa junan su wasiya da wannan kalmomin na banza, cewa kuma in manzon ku ya zo ku ce mai kaza, kuma in manzon ku ya zo, kamar suna yi ma junan su wasiya. Atawa saubi barhum qaumun tagut, ba wasiya suke ma junan su ba, kawai shishigin su ne da kafircin su ya zama iri ɗaya. Allah ya kiyaye. To shine kullama ja ummatan rasuluha kadzabuhu, duk lokacin da wata al'umma manzo ya zo musu kuma sai su karyata shi irin yadda waɗancan suka karyata. Fa ba'ana ba'dahum ba'da, to ƙarshe duk waɗanda suka karyata kuma sai mu bi yadda sashen su da sashe, ma'ana yadda muka yi ma waɗancan sai mu ma waɗannan, yadda muka yi ma waɗancan sai mu, yadda waɗancan suka karyata su ma wannan suka kai su karyata, yadda muka yi ma waɗancan sai mu ma waɗannan su ma. Fa ba'ana ba'dahum ba'da, ƙarshe dai duk baki ɗayan su yanzu fa ja'alnahum ahadith, Duk mun mai da su labarai kawai, sun zama labari. Ina Adawa yanzu? Ina Samudawa? Ina ƙaumu Luɗe? Ina ƙaumu Shu'aibu, mutanen Madiyana? Ina su Fir'auna? Ina, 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 ina? Duk ba su. Sai saura me ya rage kawai? A hadis, labaransu. Ko an zo ana karanta Alƙur'ani ai labarinsu, ko kuma an zauna ana hira a ce kai, an yi wasu mutane wai su Adawa, ga yadda suka yi, ga yadda suka yi, ga yadda suka yi da manzonsu, ai ta labari, iyakarta kenan. Ba a ƙara jin motsinsu a duniya. Allah ya gama da su tas. Don haka a ji tsoron Allah. Duk wanda ya kangare ma Allah ba zai fi ƙarfin Allah ba. Allah na da ƙarfin da ya fi ƙarfin kowa. Zaman lafiya a ƙasƙantar da kai, a kaɗaita Allah, a bauta mai, a bi umarnin shi, a hannu da abin da ya hani shi kenan, sai a zauna lafiya. Allah ka ba mu ikon yin haka. Wace Allah hadin bu'udan liqaumin la yu'minun. Ka ci nisanta daga rahama da nisa cikin azaba ya tabbata liqaumin la yu'minun, ga mutanen da ba su imani ba. Wanda ba su imani ba za su yi nisa cikin azaba, za su yi nesa da rahamar Allah. Allah ya kiyaye. Na'am.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Na'am. Ila To, Allah subhanahu wataala ya ce bayan wucewar waɗannan manzanni da yawa da yawa wanda ba mu baka labarin su ba ya Rasulullah. To ƙarshe thumma arsalna Musa wa akhahu Harun, sai ko muka aiko Annabi Musa da ɗan uwan shi Harun zuwa ga wasi kuma ila fir'auna wa mala'ihi ko bi ayatina. Thumma arsalna Musa wa akhahu Harun bi ayatina wa sultanin mubin. Muka aiko Annabi Musa da Haruna da ayoyinmu guda tara ɗin nan, wanda kowace ɗaya ta isa mai hankali ya yi imani ta dalilinta in yana da tunani mai kyau. Wa sultanin mubin, da hujja bayyananna muka ba Annabi Musa ya zo musu da ita zuwa gawa ila fir'auna wa mala'i. Wannan ayoyi da muka bashi da waɗannan hujjoji bayyanannu, mun aike shi zuwa ga Fir'auna da jama'ar Fir'auna. Ya kira su, ya kira su, ya kira su, ƙarshe fastakbaru, sai suka yi girman kai. Eh, suka yi girman kai. Mun an ji an yalwata dai kissar su cikin suratul Taha ko? Sai suka yi girman kai. Wa kanu qauman aliin, suka zama mutane wanda suke masu girman kai, masu kangara. Maimakon su karɓi saƙon Allah, sai suka yi girman kai, suka kangare. Wa kanu qauman aliin, suka zama mutane masu girman kai. Na'am.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Allahu akbar. To kaji ba, ila fir'auna wa mala'ihi fastakbaru wa kanu qauman aliin. Faqalu, Fir'auna da mutanen shi sai suka ce kai, anu'minu li basharayn mithlina, yanzu ma yi imani daga wasu mutane guda biyu kamar mu, mutane irin mu. Jiha magana ce kenan dai guda ɗaya. Wallahi mutum ya kiyaye irin wannan masu cewa annabi mutum ne kamar kowa ɗin nan ƙarara. Duk inda ka ji an faɗi cikin Alƙur'ani, kafirai ne suka faɗi wannan kalmar. Saboda haka ai hattara kan mutum ya jefa kanshi. Allah ya kiyaye mu. Suka ce ma yi imani ga wasu mutane guda biyu irin mutane kuma irin mu, kuma bayan haka ma wa qaumuhu malana abidun, mutane jama'ar su ma bayi ne a wajen mu. Tunda su Fir'auna, Kibdawa suna bautar da Banu Isra'ila, suna wahal da su, duk wani aikin wahala suke musu. Wa qaumu malana abidun, mutanen su duk bayin mu ne, kuma yau shikenan he kasa ta koma sama, a ce wai ga wani daga cikin su ya zo, wai Allah ya aiko shi, ko mu zo mu yi imani da shi. Haka ta yiwu? Su suna ganin hakan ba zai yiwu ba. Balle Fir'auna da ke ganin Annabi Musa ya rainai a gidan shi, kamar yadda ke cewa alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Yana ma Annabi Musa cika baki da magana, ba nan muka rene ka ba, shine yau ka zo ka je ka aikata aika aikan ka, ka je ka dawo, kuma yau zaka zo ka ce mana wai Allah ya aiko ka. Can kuma yake cewa am ana khairu min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin.
Ba ku ganin ni ne nafi wannan wulakantaccen wanda ko magana ma bai iya fiddawa yadda ya kamata ya bayyana ta, saboda ya san Annabi Musa da wadan wannan gura-gura na konewar wuta. To ka san dama wanda ya san asalin mutum, to duk abin da ya zama in ya tashi tsiya ya san abubuwan da zai faɗo na wulakanci ko. To irin su Fir'auna ya riƙa faɗi ma Annabi Musa alaihi salam. To ƙarshe suka ce anu'minu basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun. Ƙarshe dai fa kazzabuhuma, suka ƙaryata su, ba su karɓi saƙon Allah ba. Fa kanu minal muhlakin, sai suka zama daga cikin waɗanda aka hallakas. Eh, sun kasance daga cikin waɗanda aka hallakar, aka dulmiya a ruwa su ma. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
To, kun san Annabi Musa alaihi salam shi gwagwarmaya faifai biyu ya yi ta. Farko ya zo yana gwagwarmaya da Fir'auna da mutanen shi akan a ba banu Isra'ila ‘yanci, a sakan musu mara su zama sun samu ‘yanci kamar kowa a bayan ƙasa, a daina bautar da su. To aka yi ta wannan gwagwarmaya, aka yi ta yi, Fir'auna bai imani ba, bai daina wahal da banu Isra'ila ba. Annabi Musa na ɗiban masu imani wanda suka imani, saura kuma suna botsarewa. To ƙarshe da ta kai ƙarshe aka hallakar da Fir'auna, aka tseratar da Annabi Musa da banu Isra'ila. Wannan faifan ya ƙare a To sai kuma faifai na biyu, sai Allah ya ce kuma Annabi Musa ya je ya gana da Allah, ya tsinci wasu mutane su tahi, ya je ya gani da Allah, a bashi littafin Attaura. Duk gwagwarmayar da aka yi Fir'auna, har aka hallakar da Fir'auna, ba a saukar da Attaura ba. Sai dai Allah ya ce a ce mai kaza, Allah ya ce a ce mai kaza, tun daga manzon. Kenan ashe sharaɗin manzo ba dole sai ya zo da littafi ba kenan ko? Inda ya tabbata Allah ya aiko shi, ba dole sai ya zo da, ba kowane manzo ne ya zo da littafi ba. Wasu manzannin da littafin wasu manzannin suka aiki, wani kuma haka na Allah ya aiko shi yayi ta wa'azin shi ba littafi. To saboda haka aka da halakar da Fir'auna ba a saukar da Attaura ba. Sai bayan halakar da shi Annabi Musa, daga shi sai banu Isra'ila gurguzu, sai Allah ya ce to aje a so littafi, a zo a yi aiki da shi na gudanar da rayuwa da addini da shi. To ƙarshe nan kuma aka buɗe wata sabuwar gwagwarmaya kuma da banu Isra'ila. Annabi Musa ya ce nan, su ce ba nan ba, ya ce ba nan ba, su ce nan. Aka yi shekara da shekaru ana kwashe gwagwarmaya. Allah ya ƙara masu kusanci da Allah. To shine Allah subhanahu wataala ya ce walaqad atayna Musa kitaba. Hakika kuma bayan wannan halakar da Fir'auna, mun ba Annabi Musa littafi, shine at-Taura. Mun ba shi ne ya zo wajen banu Isra'ila la'allahum yahtadun, ko sa shiryu dan su bi wannan littafi su shiryu. La'allahum yahtadun, dan su shiryu su bi abin da at-Tauran nan ta zo da shi na aqida da ibada da mu'amala, su samu shiriya su zama na Allah, tunda an halakar da maƙiyansu masu wahal da su. Yanzu kuma Allah da ya tseratar da su ya kullum yana gaya musu, ku tuna fa ya banu Isra'ila, Allah fa subhanahu wata'ala shine fa ya tseratar da ku daga maƙiyinku Fir'auna, yana gallaza muku matsananciyar azaba, ya riƙa yanka ƴaƴanku maza, yana barin mata, ya muku kaza, ya muku kaza. Allah ya tseratar da ku, ku zo ku bauta ma Allah mai shi kaɗai. To Annabi Musa kuma ya ta wannan gwagwarmayar. Amma duk da haka dai masu imani sun yi, marasa imani sun yi, ba su yi ba. Ƙarshe ya tafi an so Attaura, aka zo na aka kama bautar ɗan maraƙi kuma. Banu Isra'ila fa an gama da Fir'auna. Bayan nan ya dawo, aka yi abin da aka yi, aka tuba. Allah ya ce to a je a yi tuba daga bautar ɗan maraƙi da aka yi. Allah ya ce to ku je ku kashe kawunan ku, wanda ba su yi bautar ɗan maraƙin ba su kakkashe wanda suka yi bautar maraƙi. Irin tubar da aka ce su yi kenan, ba irin tamu ba da wanda ya yi saɓon Allah ya je istighfari ko su su kashe kawunan su aka ce. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwat tawwabur rahim ko. To bayan an yi wannan duka, sai Allah subhanahu wataala ce to tunda banu Isra'ila an halakar da Fir'auna a ƙasar Masar, yanzu su banu Isra'ila Annabi Musa ya kwashe su su tafi Qudus. Qudus ɗin nan dai da ake gwagwarmaya kanta yanzu.
Su koma Kudus, Allah ya rubuta su je can su zauna. To kuma ya zama lokacin a Kudus ɗin nan akwai wasu mujirman mutane, jabbarai masu tsananin ƙarfi, masu yaƙi, wanda ba kowa ke iya musu. Nabi Musa alaihi salam ya tafi da Banu Isra'ila, amma sai ya da zango wani guri, ya naɗa nuqaba ɗin nan da Allah ke faɗi mana a isna ashara naqiban, su je su yo mai leƙen asiri a cikin birnin Kudus, su ga waɗanne irin mutane ne, kuma ya suke, kuma ta ina za a bullo musu. Allah ya aje a yaƙe su a fidda su, wasu ne ke gurin, amma aje a yaƙe su a fidda su, su Banu Isra'ila su zauna a gurin. Kamar yanzu yadda muke son Allah ya yarda a yaƙe su a kore su, bayan Allah su zauna a gurin. Yadda su ma suka kori bayan Allah suka zauna suka yi kama guri zauna, su ma ina ganin lokaci ya zo yanzu insha Allah da za a kore su a yi fata-fata da su, wasu bayan Allah su zo su zauna gurin in Allah ya yarda. To shikenan, Allah ya ce su je su kori wannan jabbarawan, su yaƙe su, su zauna a can. Allah ya ce su je su zauna. Da Annabi Musa ya tura nuqaba waɗannan guda 12, sai ya ce amma da sharaɗi duk wanda ya je, duk abin da mutum ya gano kai ya gaya ma kowa, ya zo a cikin asiri. Dama leƙen asiri ne, ni da na aike ka, ka zo ka gaya min ga yadda abin yake, ga yadda abin yake, wanda ya gaya ma kowa. To sai suka je suka gano mutane masu manya-manyan jiki, masu ƙarfi, wanda yaƙi da su ka ina. To ka san ɗan adam ta wani kalan mutum ne, ana cewa yana cewa tsegumi zawo ne. In ɗan adam ya samo labari ba kowa ke iya riƙewa ba, sai ya ɗan fasa ma wani. To duka mutum 12n nan, mutum 11 da suka dawo sai suka shiga cikin rundunonin Banu Isra'ila suka yi ta yaɗawa. Kawai ai waɗannan mutane, kawai wannan ya za mu yi da su, ai wannan abin ba zai yi ba, ina za mu iya da su, kasu da kaza, kasu da duk suka buge ma mutane gwiwa. Sai mutum ɗaya, Kalib, shi kaɗai ne bai faɗi ba, sai dai zo ya ga ma Annabi Musa hakikanin ga yadda abin yake. To da Annabi Musa ya ce a tafi, tunda duk an buge musu gwiwa, sai suka ce kai Musa, mu fa ba za mu je ba. Allah fa ya ce a je. Suka ce inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Kai Musa, mu ba za mu je ba, an ba mu labarin yadda mutanen da suke, ba za mu iya yaƙi da su ba, ba za mu shige ta, matuƙar suna ciki ba za mu shiga ba, sai in sun fita. Amma in sun fita sun bar garin, to mu ma za mu je mu shiga. Ƙarshe dai sai da ta kai an ce ma Annabi Musa alaihi salam, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idu. To Musa, tunda ka mana, ku tafi kai da ubangijin naka, ku je ku yaƙe su, ku kore su, mu muna nan, in kun kore su ma can. Kaga ai wannan izgili ne ko? Ya je da shi da ubangijin nashi da ya ce a je a kore su, to ya su je su kore su, mu muna nan ba inda za mu. To shikenan, gashi kuma Allah ya ce dole sai an je. To daga nan ne sai Allah da aka ga ba makawa sai an tafi da za a tafi, saboda wannan saɓon Allah da aka yi, sai Allah ya jefa musu ɗimuwa. Duk tafiyar ba ta yi kwana 7 ba, amma sai da aka shekara 40 ba a kai ba. 40 sanatan yatihuna fil ard. Da aka yadda za a tafin a tsorace dai a ɗarɗar. In an wuni tafiya, an wuni tafiya, an yi, an yi, an gaji, an yada zango wani guri a kwana, a yi bacci, a huta, da safe a dasa. To da an kwana da safe sai a ga inda aka kwana jiya yau ma nan ake. Ba je ko ina ba. Shekara 40. Eh, Annabi Musa alaihi salam yana ciki, Haruna na ciki. To ƙarshe kan wannan shekara 40 ma ɗin ma ta ƙare, Annabi Musa ya yi wafaci. Ba je Kudus ɗin ba. A shi ma Haruna ya yi wafaci, ba je Kudus ɗin da shi ba. Ƙarshe sai Allah ya annabtar da Yusha'u bin Nun, wannan hadimin Annabi Musa ɗin alaihi salam, wanda Allah yake cewa lifatahu atina wa qala lifatahu atina gada ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Shi Allah ya ma ba annabta, ya jagoranci Banu Isra'ila aka shiga garin. Amma ko da aka je shiga garin, sai da aka yi ta yin iskanci iri iri. Kai Banu Isra'ila, ga Allah ne musu gata, ga kuma lalata. To wannan shekara 40 da aka yi, Kowa na cin arzikin kowa. Su Banu Isra'ila, tun daga Annabi Haruna ga Annabi Musa, to suna cin albarkacinsu. Shi kuma Annabi Musa da Haruna, tunda suna tare da mutanen banza, to su ma 'yan wahalar ta shahe su. In kana tare da mutumin banza, to wani abu nashi sai ya shahe ka. In kana tare da mutumin kirki, sai wani abu nashi ya amfane ka. Sai ya zamana a wannan shekara 40 ɗin, albarka wannan annabawa nan ne Allah ya wazallana alaihim gamama wa anzalna alaihim manna wassalwa. A nan ne sai Allah ya sako musu da ba su shan rana, sai Allah ya sako musu da gizagizai su rihe su ta tahiya ba rana, ba kuma neman abinci. Sai Allah ya zuba musu da kamar 'yan shida soyayyu da wani ruwa kamar na ruwan zuma, su ci su sha ruwa. Kuma ga yanan da Annabi Musa ya neme shi ba wahala. Haka aka yi ta tahiya, amma dai ba za a kai inda za a ba a je ba. In an wuni tahiya, an wuni tahiya, kuma rigunan su ba sa datti, tunda a shekara 40 nan tahiya kawai ake, ba magana tsayawa a yi wanki ko a yi wani abu ko a nemi abinci. A Allah ya ɗauke abincin, ya ɗauke abin sha, je a yi ta yi, ba za a yi dauɗan ba. Amma da inda za a, tunda an yi ma Allah gardama, to ba za a kai ba, sai an wahala. Sai da aka shekara 40, Annabi Musa ya wafati, Haruna ya wafati, sannan sai ƙarshe Yusha'u ya jagoranta aka tafi. To da aka je din, da za a shiga garin kuma, Allah subhanahu wataala ya ba su umarni, in an je za a shiga Kudus din, udkhulul baba sujjadan wa qulu hiddatun yughfar lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Kun je za ku shiga birnin Kudus din, ku shiga kuna masu dukawa kamar sujada haka, sai mu ce ruku'u kenan ko, tunda an yi sujada tahiyyar za ta yi abu. Ma'ana dai ku shiga kuna masu sujada kamar yadda Allah ya ce kuna masu dukawa, kuma ku riƙa cewa hiddatun, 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 Allah muna neman gafarar zunubi, Allah ka gafarta mana zunubi. Ma'ana hidda, Allah ka sarayan mana da zunubin mu, Allah ka sarayan mana da laifin mu, ma'ana Allah ka yafe mana. Haka za ku riƙa cewa. Da aka je shiga Kudus din, sai suka fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Azzalimai sai suka canza wata magana ba irin wanda aka ce su faɗi ba. Maimakon su tafi sujjadan suna masu dukawa, sai suka zauna suna jan gindi saboda iskanci, suna jan gindi, da jin gindi za su shiga. Maimakon su riƙa cewa hiddatun, Allah ka sarayan mana da zunubi, sai suka riƙa cewa hiddatun, hiddatun, alkama, alkama, alkama. Ka san wani malami ya ce ma'asharul lu'ama, Yahudu, Banu Isra'ila ma'asharul lu'ama, mutane ne mutanen banza, na kirkin kuma suna Allah shi kiyaye. To Annabi Musa kenan alaihi salam, an taƙaice. Allah subhanahu wataala ce wa laqad ata, kaga Annabi Musa ya sha gwagwarmaya iri cikin gwagwarmaya ya koma ga Allah. Ya gama da Fir'auna, ya dawo kuma ya koma gwagwarmaya da Banu Isra'ila, fage daban-daban daban-daban. Wa laqad atina bani Musa alkitaba, wa laqad atina Musa alkitaba, mun ba Annabi Musa littafi la'alla dan su zama sun shiryu su Banu Isra'ila. To amma ina, wanda suka shiryu dai sun shiryu, wanda ba su shiryu ba kuma suka yi ta lalatar da za su yi. Na'am.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرير ومعين.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce waja'alna ibna Maryama wa ummuhu aya. Muka sanya dan Maryam, Annabi Isa alaihi salam kenan, wa ummuhu, da mahaifiyar shi Maryam, muka sanya su aya, wata aya ta Allah wanda zaka gane Allah na da iko akan komai. Allah shine makaɗaicin da ke iya yin abin da kowa bai iya. Muka mai da su aya. Wa awainahuma, sannan muka tarar da su, muka zaunar da su, ila rabwatin, zuwa ga wata jigawa, wato wani guri mai tudu, mai lafiyayyen ƙasa, zati qararin wa ma'in, ma'abuciyar tabbata. In kana gurin zaka samu kwanciyar hankali, wa ma'inin, da kuma ruwa mai bubbugowa a gurin. Akwai kwanciyar hankali a gurin, akwai kuma ruwa mai bubbugowa a gurin. Shine Kudus ɗin nan dai da ake magana. Nan Allah ya aje Annabi Isa da mahaifiyar shi Maryam. Wa awaina mu ila rabwatin, rabwa wani guri mai tudu, mai ƙasa mai kyau, wanda duk abin da aka shuka zai fito. Zaka ji gurin na da sanyi, yana da ni'ima. Rabuwa. Malamai kuma suka ce a wannan rabuwa, wannan gurin da Allah ya ce ya aje su, shine mafi tudu duka a duk a duniya.
Nan gurin ne ya fi ko'ina tudu, inda za a yi balance ɗin ƙasa ta duniya, to ba inda ya kai nan gurin tudu. Sai Allah ya ce wa awaina ma ila rabwatin, wannan rabuwa ɗin wajen Kudus ba inda ya fi nan zama sama a duniya. Kamar yadda akwai inda ya fi ko'ina kwari a duniya. Ka gani inda Allah subhanahu wataala yana cewa alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ard wa min ba'di galabihim sayaglibun. Da ya ce ghulibatir rum fi adna al-ard, an rinjayi Rumawa a wajen yaƙi fi adnal ard, a mafi kusancin ƙasa. Ma'ana wai nan gurin nan ne yafi ko ina kwari a duniya. Duk malamai sun yi wannan bayanan. Shi ko wannan rabuwa nan kuma shine har ma wani malami mai tafsiri ya rubuta cewa ya fi kowane guri na ƙasa tudu da wajen mil wajen 10. Nan ya fi ko ina tudu. Komai na Allah a tsare yake. Kamar a gonarka ne a ce to ina ya fi ko ina tudu, ai ka sani. Ina ya fi ko ina kwari zama ƙasa, ai ka san gurin ko? To haka duniyar take gurin Allah subhanahu wata'ala. Da kuma masana masu geography duk sun san waɗannan abubuwan ko? Na malaman geography duk kun san irin wannan abubuwan da duwatsu da yadda ƙasa ke tafiya tudu da kwari da tsaunuka ko? Karatu masu geography ne wannan. To Allah ya mana muwafaka. Wa awaynahuma ila rabbatin zati qararin wa ma'in. Na'am.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wataala nan yana gaya mana dukkan manzannin nan umarni iri ɗaya yake ba su, ba daban-daban ba. Dukkan su manzannin abin da Allah yake ce musu, ya ayyuhar rusulu, ya ku waɗannan manzanni da na aike su zuwa ga bayina, in kun je kulu min at-tayyibati, ku ci fa daga daɗaɗan abubuwa na halal banda na haram. Daɗaɗan abubuwa na halal banda abubuwan da suke ƙazanta, banda suke na haram, banda su. Kuma in kun ci halal, wa amalu saliha, ku yi aiki mai kyau irin wanda na ce a yi. Inni bima ta'maluna alim, ni mai masani ne game da duk abin da kuke aikatawa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce inna la amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin ko Allah ya hori manzanni, ya Allah ya hori mu'minai da irin abin da ya hori manzanni. Kaga su manzanni ce aka ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan ko? To su ma mu'minai ce Allah ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum ko? Yawa, to ka gani, to a yadda Allah ya hori manzanni su ci abu na halal, su yi aiki mai kyau, to su ma mu'minai su ci abu na halal kuma su yi aiki mai kyau. Shine abin da Allah subhanahu wataala yake nema, ba akasin haka ba. Na'am.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Kun ga wannan addinin na musulunci, ummatukum ummatan wahida, addinin ku kenan addini ne guda ɗaya, shine addinin Allah guda ɗaya, musulunci. Ba wani addini da Allah ya yarda da shi in ba musulunci ba. Duk wani addini in ba musulunci ba, Allah bai yarda da shi. Wa man yabtaki ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani abu ba musulunci ba ya mai da shi addini, to yayi aikin banza fa. Falan yuqbala minhu, ba za a karɓa ba, ba ruwan Allah da shi. Falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Ranar kiyama zai tashi yana cikin masu hasara, bai da komai. A Maulana Shehu yana ba da misali ana ya ce kamar misalin wanda zai je lahira da addinin da ba na musulunci ba, ko da kamar kiristanci ne ko yahudanci, misalin shi, misali mutumin da yana da kuɗi, mai dukiya ne, kamar bai Yahudi kenan ko ba nasari, ba suna takama su ma ga littafi hannunsu ba, kuma addinin daga Allah yake ko? To amma Allah ya ce a canza, sun ki canzawa. To in sun je lahira abin da zai faru kenan. Kamar mutumin da yake mai kuɗi ne, yau sai gwamnati ta ce to ta soke wannan amfani da wannan kuɗin, ta canza kuɗi. Ya ka canza wasu sababbin kuɗi, aka ce daga nan zuwa wata 3 duk wanda bai canza ba sun zama yayi, za a daina ansar su, kamar yadda aka taɓa yi lokacin Buhari ko? Eh, lokacin babban shugaba Buhari. Allah ya gafarta mashi.
Amin.
To ce amin sosai.
Amin.
Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum? Ku yahe mai, kuma ba ku san Allah ya yahe muku? Allah bai so a ce ba a yahe ba. Allah ya gafarta mashi.
Amin.
Kuma duma ga ba ma ga mana a duniya ba muka san irin kwamacalar da muke ba ga ta nan ba. Wani ma kwacin macalar da take yi ba ta ninka ta Buhari so kaza ba. Allah da ya gafarta mana baki da.
Amin.
To lokacin Buhari da aka canza kuɗi, aka ce ga an aje deadline kawai, daga wannan rana ko miliyan nawa gare ka baka canza ba, ta zama bola. Mutum da aka gwamnati ta yi wannan kurarin, sai kawai ya wayin kuɗin shi, sai akwati akwati manya manya ya ciccika ya ajiye, ce shi ba ruwan shi da wani canji, shi na da sun ishe shi, na da sun ishe shi, ba zai kai kun canji gurin kowa ba. Har adadin da gwamnati ta ɗiba ya ƙare, ya zama na mu'amala da sababbin kuɗi ake, an daina kashe tsofaffi. Rannan sai ya ce bari dai ya kai kuɗin nan banki, ko kuma ya sai wata katuwar gona, aka ce miliyan kaza, a kawo kuɗi. Sai je ɗauko akwati ɗaya aka kwance, a ce ga kuɗi a ƙirga. Za a karɓa?
A.
Ha, saboda me? Ba da su ake aiki ba. Ka ce to ai wannan kuɗin ba ni na buga ba, ba gwamnati ta buga ba, ga tambarin gwamnati, ga sa hannun gwamnan banki, ga komai, yi duk haka ne. Amma ta ce a aje ai a daga a dawo nan, kai ka ki dawowa. Saboda haka ka je ka ƙona su kawai ka nemi kuɗi. Ba haka za a ce ba? Kaga ya zama minal khasiri na kenan ko? To shine ma'anar wanda ya riƙe, kamar mutum yana Kirista ko Musulmi ko Bayahude, ya ce shi littafin shi, ga littafin shi na Allah ne. Eh, littafin Allah ne, addinin kuma daga Allah ya zo. To amma Allah ya ce a bar wannan a dawo nan, kai kuma ka ce ba a dawowa nan, za a zauna. To riƙe ɗin, sai ka je lahira ka ce ga abin da na yi, Allah ya ce ina ruwana, tai da abinka. Shine wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ka gani, Allah ya kiyaye mu. To saboda haka, wa anna hazi ummatukum ummatan wahida, addinin nan naku shine addini guda ɗaya na musulunci, wa ana rabbukum, kuma ni ne Ubangijinku guda ɗaya, ni ma ba wani canji, ba na biyu. Saboda haka fattaquni, ku ji tsoro na, ku kiyaye dokokina. Na'am.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
Yawa, to wannan shine abin da Allah ke gaya ma manzanni, duk manzan da ya zo, kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Ba wani manzo da ke da wani addinin da ba na musulunci ba. Kuma shi ma Kiristancin sanda yana ci Allah ya yarda da shi, ai musulunci ne. Abin da yasa ya zama yana da wani suna daban Kiristanci, saboda an canza sun ki canzawa. Yahudawa, Annabi Musa ai musulunci ya zo da shi, musulunci ya yi kira, a musulunci ya yi ko ba Annabi Musa ne ke cewa mutanen shi menene, wa qala Musa ya qaumi
إني آمنت
fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin, ko in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Ka gani, ya ku mutane na, in dai kun yi imani da Allah to ku dogara ga Allah fa in dai kun kasance ku musulmi ne. Kowane annabi musulunci ya kira akai. To daga baya ne da aka ce a zo ga inda Allah ya ce a dawo, suka gida wa sai aka ba su da sunansu Yahudu, sai aka ba su da sunansu Nasara. Kuma shi ma sunan Yahud asali ai suna ne mai kyau. Yahud an samo shi daga inna hudna ilaika. Ka Yahud kaman ka ce yana tuba ko mai tuba. Inna hudna ilaika, daga nan aka samu sunan Yahud. Nasara kuma ai shi ma suna ne mai kyau asali ko da dai suka saki layin da Allah ya ce su bi ne, sai ya zama na sunan ya zama na banza. Yawwa, Annabi Isa alaihi salam ya ce man ansari ila Allah, ko qala hawariyuna nahnu ansarullah. Ai daga nan aka samu Nasara ko. To ka gani, to amma kin bin abin da Allah ya ce a bi shi yasa sunan nasu ya zama wani abu daban. Da an ce Nasara to ma'ana ba musulmi ba ne, wanda ya kangare ma Allah. Yahudu ma'ana kan wanda ya kangare ma Allah, ya ki bin abin da Allah ya ce a bi. To Allah ya kiyaye mu. Wa anna hazi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. Fataqatta'u, bismillah, kuka karanta fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun. Abun mamaki, Allah subhanahu wataala ya ce wannan shine abin da Allah ya gaya ma manzanni cewa addinin nan naku guda ɗaya ne, kuma ni Ubangijinku ni ne guda ɗaya, ku ji tsoro na ku bauta mun, ba na biyu na.
Amma abin mamaki, bayan duk wucewar manzannin kuma al'ummatai fataqatta'u amrahum bainahum zubura, sai suka yayyanka al'amuransu a tsakaninsu zuburan, yanki yanki yanki. Ni ɗan kaza ne, ni ɗan kaza ne, ni ɗan ƙungiya kaza ne, ni ɗan jam'iyya kaza ne, ni ɗan aƙida kaza ne. Fataqatta'u amrahum bainahum zuburan, yanki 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 yanki. Bayan ba haka Allah ya ce manzanni su yi ba, ba haka manzanni suka bar mutanensu ba, sun bar su a kan abu ɗaya ne. Yanzu bari in tambaye ku, yanzu yadda ake bambance bambancen nan, zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wace ƙungiya ake da ita? Ya sunan mutanen da ke tare da manzo Allah? Musulmi. Daga muhajiruna sai ansar. Muhajiruna, waye ake cewa muhajiri? Shi ma ba wani suna ne da ba, wanda ya baro garinsu ya taho, ya baro komai nashi ya taho wajen annabi, shine muhajiri. Ansar wanda suka rungumi baki suka taimake su, suka zama mataimaka. Wannan wanda zai hijira, wannan wanda kuma suka taimaki masu hijira, shine ma'anar muhajiri da ansar. Amma kowa sunan su yaya? Musulmi. An yi Ahlus sunna zamanin manzo Allah?
A.
Dai musulmi. An yi dan shi a zamanin manzo Allah?
A.
Dai musulmi. Ka gani? An yi dan dariƙa zamanin manzo Allah? Dai musulmi. To duk waɗannan abubuwan wasu ayyuka ne, kowa ke ɗiba iya abin da yake so. Shi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi wani abu ne wanda komai yana cikin wannan gurin. Ko ilimi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ware an ce ga ilimin fiqhu, ga na hadisi, ga na waye, ga na waye, an ware? Komai na nan ciki. Sahabban su ne fuqaha'u, su ne mufassiruna din, su ne muhaddithuna, su ne komai. Saboda dam ne, komai zai iya ɗauka. Eh, komai zai ɗauka. Amma da waɗannan dama-daman suka tafi, to dole abin da suka ɗauka ba kowa zai iya ɗauka ba, dole a kakkasa aikin. Eh, masu tafsiri wasu jago suka ɗiba suka yi ta aikinsu, sunansu mufassiru. Masu fiƙihu suka kwasa suka yi ta sunansu fuqaha'u. Masu nahawu suka kwasa, sunansu masu kula da larabci. Masu balaga, duk nau'in larabci ne. Haka nan aka kakkasa. Mutanen sufaye suka ɗauki layin zikiri da ayyuka na horon zuciya, yadda za ta yi tsarki ta zama ta Allah sosai, ta ji daɗin bauta ma Allah. Duk ba wani abu baƙo cikin musulunci, duk abin a dunkule yake. Kowa ya zo ya tsintsinci irin wanda zai iya, ya je ya ware ya ta yin ira wanda zai iya, don baka iya yi duka. Su ko sahabbai duka suke yi, komai na nan cikin su. Amma su ma duk da haka ai kowa na da irin abin da yake bantu da shi, kowa na da abin da ya fice da shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aqra'ukum likitabillahi Ubay bin Ka'ab, wanda ya fi ku karatun Alqur'ani Ubay bin Ka'ab. Ka san ko duk sauran sahabbai sun iya ko? Yace wa afradukum Zaid bin Sabit, wanda ya fi ku kwarewa da rabon gado Zaid bin Sabit. Yace wa alamukum bil halal wal harami Mu'adh bin Jabal, wanda ya fi ku sanin halal da haram, faqihi, Mu'adh bin Jabal. Wa aqdakum Ali bin Abi Talib, wanda ya fi ku iya alƙalanci da hukunci ya dace, Ali bin Abi Talib. Annabi ya lissafa su, ƙarshe ya ce wa inna li kulli ummatin amin, kowace al'umma tana da wani amintaccen ta wanda ya zara, shine amintaccen al'umma. Wa aminu hadhihi al'umma Abu Ubaida bin Jarrah, amintaccen wannan al'umma shine Abu Ubaida bin Jarrah. To ka gani ko a zamanin manzo Allah akwai kowa ya fice akan wani abu, tare da kowa yana da komai din, amma kowa akwai abin da ya fice akan shi. Saboda haka addini nan guda ɗaya ne, a dunkule yake. Ka gani masu cewa ai tararra kasa shi kungiyoyi kungiyoyi, wannan ba daidai ba ne. Ba a hana ƙungiyar ba. Misali, in za ka yi ƙungiya ka raya wasu abubuwa na addini, wani ma sai ya ƙungiya ya raya wasu abubuwa, ba laifi ba ne. Wani ya ƙungiya ya wa'azi kan wani abu, wani ya ƙungiya ya wa'azi kan wani abu. Amma babban illar in kai ƙungiya kuma ka ɗauka duk wanda bai shigo taka ba ba addini yake ba, to nan ne ka saki layi baki ɗaya.
Ka gani? Ko kuma ka riƙa ce ma wasu su kafirai ne, ba kai ne musulmi, to nan ma ka saki layi baki ɗaya. Babbar bid'a a cikin musulunci wanda ta fi kowace rusa musulunci ba ta kafirta musulmi. Aikin da waɗannan ƙungiyoyi suka yi na kafirta musulmi, to wallahi suna kiran mutane 'yan bid'a, wallahi tallahi ba bid'ar da ta kai irin wadda suka yi raba kawunan musulmi. To babbar bid'a dai ba kamar ta a musulunci. Kana la ilaha illallah, ina la ilaha illallah, amma ban yadda in bi ka sallah ba. Sallan nan irin wadda zaka yi ita zan yi, abin da ka karanta shi na karanta, aqidan mu ɗaya, amma iskanci ya sa ka ce wai aqida ta bambanta. To gidan uwawa ta bambanta? Na yadda da Allah ɗaya ne, ka yadda da Allah ɗaya ne. Na yadda da Annabi Muhammad da sauran manzanni, kai ma haka. Na yadda da littafin Alqur'ani da duk littattafai, kai ma ka yadda. Na yadda da dukkan mala'iku, kai ma ka yadda. Ko na yadda da za a yi tashin kiyama, kai ma ka yadda. Na yadda kaddara da kaddara Allah, kai ma ka yadda. To ga mun abin da ba aqidan mu ɗaya ba. Kawai shi dan ya zo ya ruwaita wa mutane, oh, ai sun ce Shehu Tijjani kaza kaza. An yi ba yi maganar Shehu Tijjani, ana maganar imani da Allah, ana maganar tushe, kana maganar far'i. Oh, ai wane ne Ibnu Taymiyya, wane ne Abdul Wahhab? Tun kan ayansu ana musu ake ta musulunci. To in ka ce sai waɗannan malaman naka da ka gumantar da su, kamar da su gunkina, sai abin da suka ce, sai ra'ayinsu, to kan a haihe su ma ana nan ana musulunci, kuma daidai ake, kuma na Allah ake, na annabi ake, sunna kuma ake bi, ko ba a yi? Duk waɗannan malaman da ake kafa ha balle ma har wani wai hadisi ma za da ya ce wa ha sa ha wal Albani, Albanin da ya mutu shekaran jiya. Ana magana sahahul Buhari, Tirmizi, wane ne, kana wani sahahul Albani, dan kawai iya shekartaka. Ba shi yasa wasu ma ke ganin damar abubuwan ba, saboda wasu sun maida abin kamar wani shirme. Allah ya kiyaye mu. To addini guda ɗaya ne, a dunkule yake, amma fahimta, ka fahimci wani abu ka je ka yi a cikin addinin, kai ma ka fahimci wani abu ka je ka yi cikin addinin. Amma duk kowa ka taɓa aya zai kawo, kowa ka taɓa wani hadisi zai jawo, ko? To ba duk guri ɗaya muke ba. Ko akwai musulmin da yana wani abu za a ce kawo hujja, ya kira Bible ko ya kira wani abu daban? Ayat dai za a jawo. Fita fahimtar ka daban akan aya ta ce kaza, kai ka fahimci kaza, ni na fahimci kaza. To tunda kai haka ka fahimta ka ta dama malaman musulunci tun farko a haka suka taho. In dai mutum na karatu, wai ko mutum ya ce shi malami ne, in dai kana karatu a kowane abu za a ce malamai sun ce kaza, wa a wane ya ce kaza, a wane kaza ya ce, amma dai mafi rinjaye kaza. To amma dai kazan ma wasu sun ce kaza, ba haka ake yi ba? Ko baka isa ka ce ko malami ɗaya ne, in dai yana da nasu hujjojin ya cire, duk malamai suka ce ga yadda abu yake, wani malami ɗaya ya cire ya ce shi ga tashi fahimtar, ya kuma kafa tashi hujjar, sai a ƙyale shi, ya shi ya bi tashi, ya ƙyale jumhurin su bi nasu. Ko ba haka ake yi ba? To ina ka samo cewa kai duk wanda bai yi irin naka ba, ba musulmi ba ne, ka a bi shi sallah, ka a ciyan kan shi? Haba, wasu ma duk sun yi abin, abin ya dawo yana ba su kunya. Masu hankali, wallahi masu hankali abin yana ba su kunya su kansu. Amma akwai wasu kidahumai a ciki. Akwai wani kidahumin malami wanda ni ban san a wani ƙasa yake ba, nakan ci karo da shi a Facebook ɗin nan, kidahumi kullum ta ba a cin yankan ɗan ɗariƙa, ba a menene, ba a auren ƴarsu, mushrikai ne. Wai a wannan zamanin da kai ya waye, duk an gane yadda abu yake, wai shi kanshi na nan cikin tukunya, bai gane komai ba. Ina ruwan wa dabkahu. Allah ya kiyaye. Gaya nan kuna bin midiya za ku gan shi mai ɗan naɗi haka, ni ban san garin su ba, amma dai wannan ko su ƴan iza ko su mutanen nashi suna jin kunya abin da yake, amma shi ina shahidan shi da tuka. Allah ya kiyaye mu. To a taƙaice ga abin da Allah ya ce ma manzanni: ya ayyuhar rasul, kulu min at-tayyibati wa amalu salihan, inni bima ta'maluna alim, wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. To ƙarshe da bayan manzanni sun tahi sun yi kira aka addinin Allah ɗaya, mabiya fataqatta'u amrahum bainahum, sai suka yayyanka al'amarinsu a tsakaninsu, zuburan, yanki yanki.
Kuma da aka yanka yanki yanki din, da kowa ya kama nashi ana kyautata ma juna zato da yayi. Amma kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowace jama'a suna alfahari da abin da ke gare su na fahimta. Kowa na ganin in ba fahimtar shi ba, shi ba a yi daidai ba. Shine babban illa kenan. Kayi nan, nayi nan a fahimta, ba laihi ba ne, amma ka ce kai in ba inda ka biyo ba, duk wanda bai biyo inda ka biyo ba, ba addini yake ba, wannan banna ce a addini. Allah ya kiyaye mu. Duk muna ƙara faɗin waɗannan abubuwan ne muna nanatawa saboda a cikin su muke, kuma suke ma musuluncin illa. Duniyar musuluncin ma baki ɗaya wannan rabe-raben suke mana illa. Kaga suke mana illa. Yanzu ka ji mutum ya, yanzu kowa ya san dai Isra'ila, Yahudawa, kowa ya san Amerika, kafiran ƙasa, maƙiyan musulunci, maƙiyan musulmi. Kai har ma wata Amerika ta ma fi ka hankali, kai malamin Najeriya da kake cewa wai kana goyon bayan Isra'ila. Na gani cewa wata mai ba shugaban ƙasar Amerika shawara ɓangaren addini ta yi resign, ta aje aiki. Ta ce saboda zalunci da ta ga ana yi, musamman zaluncin da ake ɓangaren abin da ya shahi addininta na musulunci kenan ko. Ta yi kuduna na kuduba, ta aje aiki, ita ke ba shugaban kasa shawara wajen abin da ya shahi addinai, za mu ce tunda ana cewa addinai. Amma ita musulma ce, sunanta Samira, wace ce Samira, ta ce saboda zaluncin da ta ga Trump yana yi. To ka gani, ita ta yadda zalunci ake ko menene, amma kai kana malami a Najeriya, kana jan aya, kana jan hadisi, wai kana goyon bayan America da Isra'ila fa. A je a rusa ƙasar musulmi. Wani irin tunani mutum ke gare shi? Allah ka kiyaye mu, Allah ka ƙara mana fahimta. Fataqaddu amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun fazarhum fi gamratihim hatta hin.
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, rabi da su fi gamratihim, a cikin ɗimuwarsu, hatta hin, har zuwa wani lokaci. Lokaci na nan na zuwa, za su gane kuransu. Eh, masu kakkasa addini, rabi da su cikin ɗimuwarsu har zuwa wani lokaci. In lokacin ya zo, kowa zai gane kuran shi, zai gane mai yin daidai, zai gane wanda ba daidai yake ba, zai gane. Allah ka tabbatar da mu akan daidai, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gobe za mu tashi a yahsibuna ko annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat. To Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah ya gafarta zunuban mu, Allah ka kyauta ƙarshen mu, ka ba mu cika da imani, ka sanya mu cikin bayan da kake yantawa a wannan wata mai albarka, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai tambaya ko?
Ya kawo na.
Masu gidauniya su miƙe ta tallafa ma marayu da sauran gajiyayyu da kuma ɗawainiyar na'urorin tafsiri, duk tana ciki.
Na'am.
Na'am.
Na'am. Wannan game da salatu tasbihi.
Hmm?
Salatu tasbihi.
Salatu tasbihi na.
Eh, ita yana son ƙarin bayani, kuma akwai wacce za a yi ta ko ba?
Eh, salatu tasbihi koyaushe kana iya yin ta in ka iya ta, koyaushe sai ka yi ta.
Na'am, ko da rana.
Ko in ma za ka iya kullum ka yi, kullum ka yi, duk ba laifi.
Ko da rana ko haka yi.
Ko da rana ko da daddare duk sai ka yi. Ai ana nafila da rana, ana yi da daddare, amma dai ta daren aka fi so.
Na'am. Na'am. Sai mutum ya yi
Ko ya iya salatu tasbihin ai, ko tun da ya tambaya ko.
Ya ce ƙarin bayani.
Eh, ba yawa gare ta ba ai, ba ta da wahala.
Na'am.
Raka'a huɗu ce.
Na'am.
In kai kabbara, kai Fatiha, kai sura, sai kai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim so 15.
Na'am.
Sannan sai kai ruku. In kai ruku'u kai 10, kai 10 ba 15 ba. In ka dago ruku'u kai 10, in ka tafi sujada kai 10, in ka dago kai 10, in ka ƙara koma sujada kai 10. In ka yunkuro kamar za ka miƙe, sai ka ɗan dafa haka kai 10, sai ka miƙe.
Na'am.
In kai Fatiha da sura, nan ne sai kai 15.
Na'am.
Kaga za ka yi 15 so huɗu kenan.
Na'am.
In kai raka'a biyu sai kai sallama, sai ka sake tashi ka kawo wata. Duk Fatiha da sura bayan ta 15 za ka yi.
Na'am.
Amma sauran duk guraren goma goma za ka yi.
Na'am.
In kai raka'a biyu kai sallama, ka ƙara wata biyun kai sallama, shikenan ka yi salatu tasbih. Akwai hadisin da ya zo da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba baffan shi Abbas, ya ce zan ma kyauta, zan ma wani alheri, zan ma wani gagarumin abu. Annabi ya ta faɗin abubuwa. Shi to ya gaya mai wannan sallah ɗin, Ka yi ta, Allah zai gafarta ma zunubanka da tsohahi da sababbi da na ɓoye da na bayyane da sauransu. To mutum ya riƙa yin ta dan neman gafarta zunubai da kusanci da Allah.
Na'am.
Kullum ma za ka yi, annabi aka ce a hadisin ya ce in za ka iya yi kullum ka yi, in ma za ka iya duk shekara ka yi sau ɗaya ka yi, in ma a rayuwarka sau ɗaya za ka iya yi ka yi dai. Kaga in za ka iya kullum ma sai ka yi.
Na'am.
To mu je.
Mutum ne ya sallar asuba.
Mutum ya sallah asuba.
Sai manta ya ta ya ce ya je ila sura, sai ya ƙara da yi ya manta ya sallama.
Ya sallah wajen sallah asuba sai ya raka ɗaya ya manta ya sallama, liman ne?
Ya yi A'a.
To da in ce ina ma mu ba za su ce subhanallahi ba?
Eh. Kuma bai tuna ba.
Shi kada yake sallah?
Eh.
Dama to sharrin sallah kai kadai ke yanzu ka yi mantuwa.
Eh, to Sai bai tuna ba.
Na'am.
Sai bayan isha'i.
Raka ɗaya yayi ta asuba ko bai tuna ba?
Eh, ya manta. Sai bayan isha'i.
Bayan ya yi sallar isha'i.
To me kamata?
Sai ya tuna sallar asuba raka ɗaya yayi.
Eh.
To ita dai sallar asuba dai ba ta sai an sake ta.
Na'am.
Yanzu ai farkon aikin da zai yi sai ya sake sallar asuba. Tunda raka'a ɗaya ba ta isa sallar asuba ba.
Na'am.
Ya yi ta, to in ya yi ta a zahar lokacin ta ya wuce ba zai rama ta ba. La'asar lokacin ta ya wuce ba zai rama ba. Amma ana so ya sake magariba ya sake isha'i. Eh.
Na'am.
Wannan haka malaman fiqh suka ce, ba ni na faɗa ba.
Na'am.
Na'am.
Sai
Tunda amma da a ce tsakanin asuban nan da sallar da ya gama ya kai sallah biyar, to da kawai shikenan in yi asuban shikenan ba sai ya rama sauran ba.
Na'am.
Amma tunda tsakanin su bai kai sallah biyar ba, to in yayi rama waccan wadda yake cikin lokacin ta bai hita ba, ko yayi ta sai ya sake ta.
Na'am. Na'am.
Eh, dan a samu tartibi.
Na'am.
Na'am.
Mutum ne bayan isha'i ya yi shafa'i da wutiri a wajen asham da kuma zai yi tahajjud kuma da can ma sai
Na'am. Na'am. Bayan ya yi shafa'i da wuturi a wajen tarawihi, kuma da ya je tahajjud kuma ya ƙara yi, To bai yi dai, bai kyauta ba.
eh, kuma wajen tahajjud ya bi can ma aka yi. Na'am.
Ai shi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la witrani fi lailatin.
Na'am.
Ba a wuturi biyu a dare ɗaya. Yawa, in ka ba laifi ba ne ko ka yi shafa'i da wuturi a lokacin tarawihi, can da ka ƙara tahajjudi ko ka ƙara na wasu nafiloli, amma ba za ka ƙara maimaita wuturi ba.
Na'am. Na'am.
Shi so ɗaya ake. To ai ka yi ƙara ɗaya ya zama biyu kenan, ya zama ba wuturin ba kenan.
Na'am.
Ya samu ɗan uwa kenan.
Na'am.
Wuturi shine a samu ƙwaya ɗaya wanda bai da ɗan uwa.
Na'am.
Don ka ƙara wani wuturin sun zama biyu kenan.
Na'am.
Na'am.
Wajen sallar idi.
Sallar idi.
Eh, ko
Kuma ma ku sani, shi wannan duk rigimar da ake yi, malamai na ta maganganu. Ita shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wai tahajjudi daban tarawihi daban ba fa. Tarawihin manzo Allah shine tahajjudin, tahajjudin shi shine tarawihin shi. Yadda inda ake shan bamban, Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda mu muke nan da ka dan sha kunu bai gama zama cikin gaba a ce Allahu akbar, za a fito a yi sallar isha'i, za a yi ashan, ba haka manzo Allah ke yi ba.
Na'am.
Akan yi buɗe baki a huta, ka gane ko? Can kama wajen 9 ko 10 ma shikenan sai a fito, fitowar da manzo Allah ya so biyu ko so uku duk haka ne. Sai Annabi ya fito a yi raka'a 10 nan, raka'a 10 nan ba kuma yadda muke yi ba. Allahu akbar, minti 10 an gama. A duk wannan shegantaka ce. Haka manzo Allah ya yi. Ita nafila sallah ce kamar sallah, yadda ake sallar farilla a da natsuwa haka ake ta nafila. In baka tashi ba ka bari, tunda ba dole ba ne. Da kai raka'a 10 kana wannan kukum kukum din, gara kai raka'a biyu masu kyau ka je kai kwanciyar ka, yahe ma alheri. Ka gani? To idan aka fito kaman karhe wajen kusan 10 sai a isha'i cikin tsanaki kuma a huta, kuma a zo a shiga tarawih. Ka san me yasa ake ce mata tarawih? Saboda dan hutu da ake. In aka yi raka'a biyu sai ma a dan tsaya a dan huta, saboda an yi dogon karatu, an yi tsayuwa mai tsawo, an yi abin nan kamar da yadda ake tahajjudin, kuma aka ƙara wata raka'a biyu a ɗan huta. Inda zaka gane mahallin shahid, malaman fiqh sun ce mutum ana tarawih kana da dama fi jalasatul Imam, inda liman ke ya tsaya aka yi sallama, kana da daman ka tashi kai nafila ko raka'a biyu ko huɗu ko shida, gwargwadon daɗewar da liman zai kan a ci gaba. Ko ba akwai wannan cikin karatu ba? Kaga wannan ya nuna ashe an yi raka'a biyu an yi sallama ana ɗan iya ba da hutawa ma a ɗan ba da gam. Cikin natsuwa ake yin abun, ba tashin hankali ba ne. To amma mun mai da abun kamar yaƙi.
Yanzu muna fitowa, muna fara tarawih ƙarfe 8 daidai, amma ƙarfe 8 ai wasu sun gama ko? Ƙarfe 8 wasu sun gama, da 'yan mintuna wasu sun gama. Wanda ba ma a tunanin wai to ita isha'in da aka yi ta fi haɗari, shin shafa'in ya ɓace aka yi isha'in koko dai kawai dai an yadda aka ga dama? Na gani Allah shi kan Isa Waziri. Kilif ɗin shi na yana cewa wai mutane su zo tarawih kaga ana wani wai kai ka ce basilla aka riƙe ana tsirar duwawunsu. Da an duka ya a taso kamar an tsira musu basilla. To haka ake yin sallah. To kaji shi manzo Allah ba a ruwaito manzo Allah yana yin wata tarawihi daban kuma ya wata tahajjudi daban ba. Manzo Allah, sayyidina Aisha ta ce ko da Ramalan ko ba a Ramalan ba bai karawa akan raka'a 12 ya wuturi, a wata ruwayar raka'a 10 ya wuturi da raka'a ɗaya. Yana yin wannan kullum. Ya fara fitowa ya cikin jama'a rana ta farko aka cika, ta biyu ya ga an yi gangami, ta uku aka zama ba masa katsinke sai ya ki fitowa. Aka yi ta jira, aka yi ta jira, wasu suka yi ta gyangyaɗi har asuba har alfijir ya huɗu. Kaga kenan ba irin taka bace ƙarfe 7:30 ko? Har alfijir ya huɗu manzo Allah bai fito ba. Sai nan manzo Allah ya fito aka yi sallah asuba. Sai ce to al'amarin ku bai koyi gare ni ba, duk na san abin da kuka yi. Amma na ki fitowa ne dan ina tsoron kada a faranta muku ita. An Allah ya ga annabi na son abu sai wajabta shi akan al'ummar shi. Yace to kuma in an faranta ba za ku iya ba. To amma bayan wucewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da tunda yanzu ba wanda zai zo ya ce an faranta din ko zamanin Sayyidina Umar sai ya ga dare bayan can dare ya yi, malamai sahabbai duk an fito cikin masallaci, wancan na karanta nashi daban, wancan nashi daban, wancan nashi daban, kowa na ta yin bakin ƙoƙari. To da kowa a gida ne ma ai shikenan. Sai ce kat to ko wannan gashi duk a masallaci an haɗu ana ina ma a haɗa a samu limami ɗaya. To sai aka haɗa ya sa aka samu limami ɗaya ya ci gaba da ja. Kaga daga nan ne tarawihi ta dawo. Aka da aka gama ma ya ce ka ni'matu, to kaga ai haka yayi ni'matul bid'atu hazi. Kai madalla da wannan bid'a da muka kago, kaga ta yi kyau a haɗu a yi ba. To daga nan malamai suka ce oh ashe akwai bid'a, dan an ce bid'a ba shine bid'a abu ya zama mara kyau ba, ashe akwai bid'a mai kyau ko. Ga sai na ce ni'matu madalla da wannan bid'a da muka yi. To sai ka ce mai ya zama zalala wala lalatin finnari. Ga sai na Umar ya yi bid'a amma mai kyau. Sai Allah ya kiyaye. To kun ji, to amma mu yanzu an kasa tarawihi daban, tarawihi sai a yi shi yadda aka ga dama. Tahajjudi ne sai a tsaya a yi shi da ɗan natsuwa da karatu mai yawa ko? Kaga ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba. Kuma tahajjudin nan yanzu banna ta shigo shi da yawa a wasu gurare. Mata su yi dandazo da 'yan mata da zawarawa da matan aure a cika masallaci wai an zo tahajjudi. Tahajjudin ne sallar farilla ma mace cewa aka yi ta yi a ɗakin ta ya fi lada. A ɗakin nata ma ta shiga ƙurya inda ya fi duhu ya fi lada. Tun ya kawo ta sallar nafila ta ce ta zo kuma da daddare. Wata ma fa sai sun yi rigima da mijinta ta hito. Ita dole hita je tahajjudi. To wannan ai fushin Allah za ta ɗiba ba lada ba. Ka gani? Kuma da yawa tun da dare ne al'umma sun yi yawa. Da yawa fasikanci na afkuwa da yawa ta wannan yawon matan da daddare ana cewa za a tahajjudi, za a tahajjudi. Ko ba haka ba? To saboda haka da abin zai yiwu ko mata kowace ce zaman ta gida, maza su yi ta yi, mata kowace ce zaman ta gida. Duk da yake matan akwai mutanen kirki wanda kwaɗayin ibada ke kawo su kuma don su ibada. To amma kuma abu na iya zama na kirki kuma wasu fitintunu su shigo ciki ko? In fitintunu suka shigo ciki to barin shi sai ya zama ya fi alheri. To Allah shi kiyaye. To kun ji yadda al'amarin yake. Nabi tahajjudin shi shine tarawih shi, tarawih shi shine tahajjudin shi. To amma mu yanzu muka kasa sai a yi tarawih yadda aka ga dama, tahajjudi ne za a tsaya a yi shi. Abin nan. Tarawih waɗanda na ga suna tarawih nan garin ba su da yawa nan garin. Akwai wani mutanen masallacin can na Kamini dai suna burge ni. Za ka ga ba su irin wannan tarawih da ake rububububu.
Sai wajen ƙarfe 9 suke fara, kuma cikin tsanaki izu biyu ina jin suke yi. Kuma kaga an cika malam da masu motoci da babura masu son ibada, an cika gurin. In aka tashi malam kamar an taso juma'a, sai ƙarfe 10 ake gama na tashi. To kaga wannan ya hina su ba da mutanen mu duk za a kwaikwayi wannan ai ta yi. Abin kirki ko gun ka gan shi sai ka a ba da misali da shi, kuma aka kwaikwaya zai yi alheri, abin zai baka sha'awa, kamar a Masjidil Haram. To yanzu wanda ya wannan me ya kai shi wani an jima ya tashi ya wata tahajjudi? Ka zauna cikin natsuwa, ka yi raka'a 10 ka, an yi izu 2, an yi karatu cikin natsuwa, an yi abin ga ka gama, ka yi wuturinka. Ba dai kuma in ka tashi can a ɗakin ka da daddare kana sha'awar ƙara nafiloli ka ƙara ba, ba ka zo kuma kana wani yawon dare ka ta yi masallaci kaza ana lasifika an yi tahajjudi ba. Amma kuma ba laifi, akwai alhairai cikin tahajjudin da ya ga matasanmu, ma'anar makaranta matasanmu suna ta ƙara gyara tilawarsu wajen tahajjudi, nan ma akwai alheri ne. Kowane abu za ka samu akwai alherin shi kuma akwai ɗan kurakuran shi. To amma dai muna faɗin haƙiƙanin tantagare yadda manzo Allah ya yi ne. Allah ya mana mu.
Amin.
Akwai wani daga yana ta nuna hannu nan wajen, wane ne? Daga shi sai mai addu'a. Ko ya gama? Ana ga har ya miƙe tsaye da kai ne ko? To me kace? Eh? Eh? Eh, mu dai a ƙudurinmu don kana ɗan ɗariƙa, mu a ƙudurinmu dan mutum bai ɗariƙa, in ka bi shi sallar ka lahiya. Ai mu ba a taɓa jin mun ce wanda bai ɗariƙa ka a bi shi sallah ba. Ko an taɓa ji? Ai ba a taɓa jin ɗan ɗariƙa ya ce duk wanda bai ɗariƙa kan ka bi shi sallah ba. An taɓa ji? Ko ka auri ƴar shi, an taɓa ji? Ba wannan, mu ba wannan aƙidan. Kawai abin da ya sa in kai mun ne in ma kawai. Haushin mu sun ce ka abi mu, mu ma sai mu ce to su ma ka to wanda ya ce bai zai bi ka ba, bai yarda da imanin ka ba, kai ma sai ka rama, ka ce kai ma ba za ka bi shi ba ko? Amma an koma a shari'ance, shari'a ta gaskiya, in ka bi shi sallar ka lahiya lau. Ko ba haka ba ne? Allah ya mana
Amin.
Allah ya mana ma. To ai malam lokacin yayi nisa. To me kake cewa? Sallallahu alaihi wasallam.
Ana sallah ana karatun Alƙur'ani.
Eh, ba komai, sallar ka lahiya lau. Dan kana karatun in dai ka karanta Fatiha ka da kyau, ka karanta sura da kyau, ko baka, ai ba sharadi ba ne na sallah cewa sai ka san fassarar karatun da kake sannan sallar ka ta yi kyau, ba wannan sharadin. Yau ko baka san abin da kake faɗi, in dai ka iya karatun daidai, ko baka san fassarar shi ba, lahiya lau. Sallar ka ta yi. Ƙwarai kuwa.
Ta yi.
In aka ce to kowa ya san fassara abin da yake sallar shi za ta yi, ai mutum nawa ne sallar su za ta yi? Ai masu su daidan sallar ba su da yawa. Yawwa, to shi amma dai yana da kyau kowane musulmi a matsayinka na musulmi kai ƙoƙari ya zama na in kana karatun sallar nan ko ba duka ba dai kana dan caccabka, kana fahimtar abin da aya ke cewa. In kana karatun Alkur'ani kana dan fahimta abin da aya ke cewa. Yana da kyau kowane musulmi ya fahimci haka, amma ba sharadi ba ne a ce in baka san fassara abin da kake cewa ba baka da sallah. Wannan ba inda aka ce haka. Kwarai kuwa. Allah ya mana muwafaka.
Shikenan.
Lima ya ta.
Shikenan.
To akwai wani ɗan wajen Malam Adamu na Buka ya haihu yau ne suna, sai ya ce ya bari a zo nan a suna. A yi mai suna. Salati 10 ga Annabi. A mata suna ko mace ce ko? Sunanta Hassana Lima, Husaina Lima, a yi mata suna. Eh, bismillah. To ai dai duk ɗaya ne. Addu'a ce dai ai duka. Ya yi ta shaf shaf. Amin. To, wani ya kawo Alƙur'anai guda 5 yana neman addu'a, Allah ya amsa ya biya mai buƙatar shi. Amin. Gobe dai rufe tafsiri jama'a. Talata insha Allahu ana gayyata kowa da kowa zuwa girmama Alƙur'ani da halarta addu'o'i na malam.
Amin. Ah, to Allah jiraya ta sunanta Husaina, jikar Mala Adamu na Bukka. To Mala, ayi addu'a, ayi addu'a. Fatiha da salatul Fatiha, ayi addu'a general. Amin.
Dabino na da.
A kuma kankasha jiya na ɗan manta.